Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Maulana, dangane da batun tambayan nan na satin da ya wuce, abin da ya shafi adashin abinci. Maulana, shi yanda shi wannan adashi yake, takarda ne za a kawo. Idan aka kawo takarda, akwai hoton abinci a bayan takardan. Idan misali kana yin naira ɗari ɗari ne tun daga January, zai zama har Disamba. Kullum kana sawa har Disamba. To idan naira ɗari ɗari ne, akwai hoton da za ka gani ainihin abincin da za a baka a bayan takardan da za su baka. Idan ɗari biyu ne, shi ma haka za ka gani ainihin a hoton a bayan takardan da za su baka. To idan wanda duk mutum ya zaɓa ya ci gaba da yi tun daga farkon January har Disamba. Idan Disamba ta yi, sai ka cika wannan ainihin layin gaba ɗaya, shekara ɗaya kenan. Dan sai su zo kamar Disamba war haka, sai a zo a kira ka, sai a baka ainihin abun nan da ka gani a bayan takardanka. In naira ɗari ɗari ne, ga abin da za a baka, in ɗari biyu ne, ga abin da za a baka. To shine bayanin da ake neman ƙarin bayani.
To ai ni ban ga wani illa a ciki ba. Wannan bai'i ne bit taqsit. Sawa'un sun bayar ne a riƙa biya a hankali ko a'a sai an biya an gama biya sannan za su bayar. Kuma tunda ku kuka yarda, kai ka yarda zaka siya a wannan kuɗin, sawa'un yayi arha ne ko yayi tsada ne, inda zuwa suka yi suka ce wannan abin in yanzu zaka siya kuɗinsa kaza, idan kuma zaka dinga ba da kuɗi har bayan shekara kuɗinsa kaza, sannan kuka rabu baka zaɓa ba, to shine ya zama haramun, ya zama bai'atun fi bai'atai. Amma tun da ka zaɓa zan riƙa ba da naira ɗari ɗari, naira ɗari ɗari nan bayan shekara zai zama naira 36,000 misali. 36,000 nan a kuɗin buhun shinkafa ne. Sawa'un ko da kuɗin buhun shinkafa a yanzu naira 40,000 ne, ko a lokacin da za a gama biyan naira 40,000 ne, tunda kun yi ciniki a yanzu kuma ga lokacin da aka yi za a baka, za ka yi ta biyan kuɗin a hankali har ya zama due sannan ka karɓa, to ai ba wani abu. Sawa'un sun baka ne yanzu ko a sun bari, tunda dai kun yarjejeniya. Illan kawai shi suna da abin ko ba su da shi, da kuɗinka za su yi amfani su je su sayo, ko a'a suna da shi dama, ko suna cikin hukuncin mai shi, ko a'a kuɗinka za su yi amfani da shi wanda ka bayar su sayo su baka. Idan kuɗinka za su yi amfani da shi su sayar su sayo su baka, to kaga ya zama bai halatta ba, saboda ya zama mutum ya sayar da abin da bai da shi. Ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hana mutum ya sayar da abin da bai da shi. Amma ba haka ba, in dai na fahimci mas'alar, ba wani iskali ciki fa.
Assalamu alaikum. Ya Maulana, tambaya na akan kaman abin abokan mu'amala irin na irin wannan lokaci Christmas da irin zaka suna kawo kaman abokan kaman masu yin Christmas hakan nan irin wannan lokacin, kaman wajen mu'amala ko office ko wajen kaga sun kawo irin drinks ko wani abu as in gifts haka. Ya manufan wannan ansan abun ko cin wannan abun yake? Assalamu alaikum.
To, wasu malamai suna cewa bai halatta ba, suna cewa ya halatta. Wasu na cewa bai halatta ba, wasu na cewa ya halatta. Ni ban cika son seasonal debate ba, ba na saka kaina ciki. Watan debate ɗin da duk shekara in wani lokaci ya zo sai an ci gaba da maimaita shi. Ya kamata ɗan adam yana da fatawar da ya zaɓa kuma ya gamsu da ita, ya ginu a kanta kawai. Kar mu zama muna gardama. Wato maimakon gardama akan muna da ban mamaki. Na yi wannan magana ina zaton bara. Muna da ban mamaki al'ummar musulmi. Kaga mutum yana tashabbusi da haram. Mat'amuhu haramun wa malbasuhu haramun wa guziya bil harami. Amma ya zo yana magana wai akan karɓan abincin Kirsimeti da sauransu. Amma duk dukiyan shi rashawa ne. Ba ruwan shi daga ina kuɗin suka fito wajen ya ci haram. Ban san ko an fahimce ni ba. Amma abin da ya dame shi shine abincin Christmas ya halatta ko bai halatta ba, wannan shiriya ne. Watan shagala da ɓawo ne da ƙyalar lub.
Wanda kuma wannan yana cikin mafi girman matsalar al'ummarmu. Ka tsarkake abincinka, ka tsarkake arzikinka, ka ci daga halal. Amma yanzu saboda Allah, saboda Allah, mutum nawa ne suke tunanin kasuwancinsu da hanyoyin samunsu daga halal ne ko daga shubuha ne ko daga haram ne, kamar yadda suke tunanin gardama akan cin abincin Christmas? Wanda akalla mafi ƙarancin abin da zaka ce, ka ce matsalan saɓani ne. Ko? Mafi ƙarancin abin da zaka ce in baka tsaya a wajen wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum ba. Saboda haka Allah ya kyauta.
Amin. Allah ya saka.
Na'am. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Tambaya na, akramakallah, akan kwanakin nan nake ga a social media wani malami yana bayani akan wankan janaba, cewa akan iya yi da sabulu, kuma a yi da sabulu ɗin yayi kawai ya wadatar da niyya. To wannan sai nake neman ƙarin bayani, ba zan ce daidai ya faɗa ko ba daidai ba. Wannan shine ya jawo tambayar da nake a yanzu. Assalamu alaikum.
To, Akramakallah, tunda dai wani malami ne ya faɗa, da shi za a je a tambaya.
Ai haƙuri.
Abin da na sani Abin da na sani, wankan janaba ana yin shi da alma'ul mutlaq ne.
Ba a samu dama hakan ba.
Wato da ruwa wanda yake abin da yake da hukuncin ruwa za a kira shi ruwa. Idan sabulu ya wassakha ruwa, to ka san yaya ake amfani da sabulu wata mas'ala ce. Idan mutum ya rufe jikin shi duka da sabulu sai ya shiga cikin shawa ya wanke jikin shi gaba ɗaya, ya yi wankan janaba. Amma idan ya zuba sabulu cikin ruwa, ko ya zama ruwan ya cakuɗa da sabulu, sai ya amfani da shi wannan ruwan da ya cakuɗa da najasa da sabulun nan ya tashi a ruwa kenan, ko? To ka san kai kanka kana cewa yusta'malu fil adati wala yusta'malu fil ibadati. Mun san maganan cakuɗar ruwa da abin da yake al-mukhalit ɗinsa, wanda yana ɗaukan hukuncin mukhalit ɗin. Kuma mun sani wankan janaba daga cikin wankan ibada ne. To saboda haka za a yi amfani da shi a cikin al'ada. To illa idan aka ɗauki wato a cikin wanka kenan, saboda shi najasar wanka na janaba, kamar yadda ka sani, wato najasa ce ba ainun najasati ba ne. Amma inda kamar wanke tufafi ne wanda yake dattin ya ta'allaka, watan najasan ya tashabbusi da jikin. Kamar yanzu misali, bawali ya zuba a tufafi, to kaga a nan ba za ka zo ka wanke shi da ruwa mai haɗe da sabulu ba. Ba za ka wanke shi da sabulu sannan ka bijirar masa da ruwa ba, sai ka wanke shi da ruwa tukuna sannan ka wanke shi, saboda shi najasan ne, ainun najasa ɗin. Ina fatan an fahimta. Don haka idan malami ya ce za a iya sa sabulu a jiki sannan a yi wanka da niyyan wankan janaba, to saboda ai kaga ruwan ya bijirar ma dattin jikinka da sabulun jikinka duk ya wanke su. To wannan kuma an sami wanka kuma bil ma'il mutlaq, ruwan da kai amfani da shi ma'ul mutlaq ne, alma'ul mutlaq ne. Amma idan ya zama sabulun ya shiga cikin ruwan, ina fatan mun fahimta, ya shiga cikin ruwan, to kaga zai mai da ruwan ya ɗauki hukuncinsa. Idan sabulun najasa ne sai ya zama najasa, in ba najasa ba ne sai ya zama al-mukhalitul mufariq. Saboda haka ba za a al-mukhalitul mukhalif afwan. Saboda haka sai ya zama ba za a yi amfani da shi ba a cikin ibada, sai a cikin abubuwa na al'ada. An fahimta? Alhamdulillah.
Na'am, Maulana. Na ce zai iya zama a ɓangaren kaman su'ul adab, idan mutum ya je aikin haji ko kuma ibada ko kuma ziyara, ya zamana ya bi ƙofar da ba a buɗewa ko kuma ya haura shingen da aka yi ko wani abu makamancin shi.
Na gane.
Na'am.
Ya tambaya akan mutum ne ya je aikin haji sai ya shiga ta ƙofar da ba a shiga. Ashe mun dakata da wuri. Sai ya shiga ta ƙofar da ba a shiga, kaman hukumomi sun hana, sai ya zo ya bi. Shin zai iya zama su'ul adabi ko zai iya zama saɓo, zunubi? To, ka san waɗannan abubuwa ne wanda ake samar da su domin maslahan mutane. Domin maslahan mutane. Suna cikin wata abubuwan da ake ce ma al-ahkamu sultaniya. Wato hukunce-hukunce da hukuma take samarwa domin mutane su ji daɗi. To saɓawa wannan hukunce-hukuncen su ba za su zama haramtattu na maƙsadi ba, za su iya zama haramtattu na wasila. Saboda haka za su iya zama makruhi, za su iya zama haramun. Haramun saboda za su kai zuwa ga haramun, makruhi saboda ba za su kai zuwa ga haramun ba. Ban san ko an fahimta ba. Idan ya zama abin da za su kai zuwa ga haramun ne, misali kamar wajen jifa, misali mun sani zubar da jinin musulmi ko ta itlafin rayuwansa ko mudayaka gare shi haramun ne. Sai ka zo mutane suna jifa, sai kuka zo ta jiha mu'akisa wanda zai iya haifar da cutuwa ko wajen da akwai matsatsi ko makamantan wannan, to kaga zai bayu zuwa ga haramun, saboda haka sai a haramta shi. Ko ana kiran abin wato ahkamul wasa'il. To amma idan ya zama ba zai bayu zuwa ga wannan ba, illa dai kawai saba ma wata doka ce, amma ba zai cutar da kowa ba, ba zai takura kowa ba, to wannan kaga zai iya zama kila makruhi, ko a ce a'a zai iya zama ba abin da aka so ba, tunda karahan ma hawa hawa ne, ko kila tanzihan ko tahriman. To zai ma'ana dai za a iya sa shi a cikin abin da ba a so. Amma in ya zama a'a wata doka ce wacce ma anzalallahu biha min sultan aka saukar da aka zo da ita, kuma sannan in ka aikata ba za ka cuci kowa ba, kowa ba zai cutu ba, to wannan babu laifi in kaga za ka iya aikatawa, kai ma ba za ka cutu ba in ka aikata. Dan ka san zai yi ka cutu a kama ka, to shi ma bai halatta ka aikata saboda bijirar da kai zuwa ga halaka ne. Wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Saboda haka idan ka san ba wannan gaba ɗaya, to dan ka saba ba wani abu, ba wani abu. Dan ya zama babu saban Allah cikin abin da zaka aikata din. So ma'ana dai a nan shine kila wajen istafti qalbaka wa in aftauka wa in aftauk. Na wallahu a'lam. Na'am, akramakallah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akramakallah, ina tambaya ne idan mace mai ciki ta rasu, kaman cikin yana wata 9, za a iya tsaga cikinta a cire ɗan?
To, yana tambaya mai ciki ce ta rasu, cikin yana wata 9, za a iya tsaga cikinta a cire ɗan? To, a wannan tambayan fa likita ne zai fi iya amsawa, amma abin da na sani ɗa fa baya rayuwa bayan rasuwan mahaifiyansa wani lokaci. Wato yana rasuwa galiban a lokaci kaɗan bayan rasuwan mahaifiyansa, a cikin ciki nake nufi. Shine abin da na sani. Amma idan ya zama a wato ana ganin cewa za a iya ciro ɗan daga cikinta da ransa, to babu laifi a haka, duk da yake akwai malamai suna ganin nau'i ne na tamthil da matacce, kuma babu kyau. Ka san mamaci yana da hurumi, girmama huruminsa abu ne muhimmi. To amma idan ilimi ya tabbatar a'a wannan za a iya cire shi kuma ya rayu lafiya babu damuwa, to a nan za a yi tarjihi ne, sai a ga menene maslaha, a bizne shi haka tare da mahaifiyar ko kuwa a ciro shi. Matukan an tabbatar za a iya ciro shi kuma ana kyakkyawan zaton zai rayu, to ciro shi zai zama shine abin da ya fi dacewa idan za a iya ba tare da damuwa ba. Ina fata an fahimta. Amma dai wannan abu ne wanda likita ne zai bada amsan shi da kyau, domin ban sani ba. Abin da na sani kawai shine yaro a ciki bai cika rayuwa wata mudda mai tsawo bayan rasuwan mahaifiyarsa ba. Amma kuma Allah yana yin abin da ya so. Shi yasa irin wanda za a ce bayan rasuwansu ɗa ya fito daga cikinsu har ya rayu da sauransu, abu ne wanda a likitance mustab'ad, wata abu mai nisa. To amma kuma a babin Ikon Allah, babu abin da ya gagari ikon Allah. To tunda har wasu malamai sun tafi akan za a iya ma cire wata gaba wadda za ta iya wa wani amfani bayan rasuwan mutum, misali irin waɗanda suke rasuwa, ƙasar rasuwa kala-kala ne. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya bambanta su tun shekara 1400 da wani abu. Ma Muhammadun illa rasul, ko afa in mata au qutila. Akwai rasuwa wanda yake wannan malaman likitoci, wannan ayar ta isa ta sa su musulunta. Allah ya bambanta mautu da qatlu, saboda akwai rasuwa idan mutum ya rasu maut tabi'i, kamar baya da lafiya, ya rashin lafiya ya rasu, to gaɓoɓinsa mafi yawa suna saurin tsayawa bayan rasuwan shi da seconds ko kila minutes, gwargwadon dai yanayin gaɓoɓin. Amma idan qatlu ne, kamar accident, kamar a kashe mutum, kamar a harbe shi, to akwai gaɓoɓinsa da za su rayu lokaci mafi tsawo. Ban san rigima, ba layi na ba ne wannan, so ban san shiga, amma dai na san likitoci suna faɗin haka, kuma Allah ya faɗa, ya bambanta a Alƙur'ani, kuma likitoci sun tabbatar da bambanci ɗin. Shi yasa irin waɗanda akan ɗauki zuciyansu a je a dasa ma wasu da makamantan wannan, to an fi ɗaukan na irin wanda suka yi irin wannan rasuwa, wato rasuwa na kamar accident ko kisa ko makamancin wannan, saboda gaɓoɓin suna ci gaba da aiki lokaci mai tsawo, za a iya cire su a je a dasa ma wani kuma tashi ya amfani a cikin jikinsa. Saboda haka yana da kama da wannan matsalan ciro ɗaɗin. Saboda haka matsala ce dai ta maslaha da mafsada, za a duba a ga wanne ne ya fi. Idan likita yana da kyakkyawan zato, ka san shi likita bai da yaƙini, kyakkyawan zato gare shi ko ba likitan da zai ce maka 100% hakan zai faru, watan 100% zan iya ciro ɗan ya yi rai. Duk nisban abin da ya sani dai a babin zato mai ƙarfi ne, fata mai ƙarfi, in an sha maganin nan za a warke, fata mai ƙarfi. Shi yasa a babin darura malamai suke bambanta daruratu tagazzi da daruratu tashaffi, domin shi abinci, kan mutum na jin yunwa, za ka iya cewa inda ya ci abinci zai ƙoshi, duk da an san sai Allah ya nufa ƙoshin zai samu, amma dai a al'adance in ya ci an san zai ƙoshi. Amma a babin magani ba za ka ce in ya sha maganin nan zai warke ba. Wannan wani abu ne wanda kyakkyawan zato za a warke, amma ba wai yaƙini 100% ba. Wallahu alam. Kuma mustawan kyakkyawan zaton zai iya kaiwa har ya kusa da yaƙini, wannan ba wani mamaki, watan har ya kai kaman yaƙini ne. Dama malamai suna cewa akwai abin da ake ce ma sauke mazinna a matsayin ma'inna ko? Wallahu alam. Na'am.
Na'am Maulana.
So da haka dai a taƙaice za a iya, idan likita na ya ba da tabbaci, watan kyakkyawan zaton za a iya cirowa ɗan zai rayu.
Na'am Maulana, malamai musulunci sun ba da matsaya akan harkar autopsy, shi kuma da akan yi akan binciko me ya kashe mutum.
Ban gane ba fa.
Autopsy da akan yi bayan mutum ya rasu, sai a bincika, sai a buɗe cikin shi a bincika me ya kashe shin.
Na'am, to wato bayan mutum ya rasu a fara yayyanka jikinsa ana binciken dalilin rasuwansa. A sani na dai mafi yawan malamai sun tafi akan rashin halaccin haka. Saboda shi jikin ɗan adam yana da hurumi, yana da girma a wajen Allah. So ai ta tsatsaga shi ana bincike, ana ɗaukan gaɓoɓinsa da sauransu, ana wani abu na bincike, to abu ne wanda mafi yawan malamai sun tafi akan rashin halaccin wannan. Kuma sannan ka san hujjoji na likitanci mafi da yawa daga cikinsu ba abin dogara ba ne a shari'a. Ba abin dogara ba ne a shari'a. Ta sa mashi sum ne, wance ce ta yi poisoning ɗinsa misali, sai aka ce a je a bincika don a tabbatar. To wannan abin da wannan abin zai bayar ba dole ya zama abin dogara a shari'a tabbas cewan ita ta sa mashi sum ba ko shi ya sa mashi summu ba. Ina fatan mun fahimta. Shari'a duk da kaga hujjar likitanci yana da ƙarfi ƙwarai, yana kusa da yaƙini, amma shari'a ba ta dogara da shi kamar a wajen haihuwa misali, ko a wajen, ina nufin danganan ɗa da uba. Ba za ta dogara da wai a ce eh an dogara da DNA ne aka tabbatar da wannan ba shi. Shari'a kawai ta riga ta ce duk wanda aka haifan maka bayan wata 6 a ɗakin ka, Kawai ɗanka ne shikenan, ɗanka ne kawai. Ina fatan mun fahimta. Ko ƙasa da ma wata 6, kamar yadda muka sani saɓanin malamai, wata 5 da kwana 20 ko wata 6 haka akwal. To don haka wato ɗan jikin ɗan adam da yana da hurumi in ba dalili mai ƙarfi ba. Daga cikin dalili mai ƙarfi ɗin shine wannan maganar maslaha da mafsada ɗin. Sai ya zama ɗaliban ilimi suna buƙatan wannan gaban domin su koyi wani karatu da shi, wannan jikin, don su koyi wani karatu da shi, wanda kuma da wannan karatun za su tsirar da rayuwan rayayyu, ko ana buƙatan wata gaba a jikinsa domin a cire a sanya ma wani rayayye, da sharaɗin ba saya za a yi ba. Da kaga wannan babi ne na murajaha tsakanin maslaha da mafsada, saboda haka malamai suna ganin za a iya yi.
Na'am, Maulana, mutum ne sai kasance sun samu saɓani da mahaifin shi, sai kasance mahaifin idan aka ce ga abinci na shiyan wani sai ce baya so, ko da zai kwana da yunwa ne baya so.
Na'am.
Sai ya kasance kafin shi uban ya rasu sai aka samu aka daidaita su haka. To an bayan daidaita su sai uban sai Allah ya mai fati. So bayan haka sai ake cewa duk abin da mutum ya aikata ma ɗa ya aikata ma uban shi, tabbas shi ma ɗan sai ya haifi ainihin wanda zai aikata mashi daidai yanda ya aikata ma mahaifin shi haka. To akramakallah, wannan shari'a ne?
Ok, to laifi yayi kenan har hakan ya faru.
Na'am, laifi.
To in dai laifi yayi kam ai gaskiya haka malamai suke faɗi, kuma haka tajribar rayuwa ta nuna. A tajribar rayuwa na yau da kullum ta nuna cewa duk wanda ya yi uquq ga mahaifansa, shi ma sai ya haifi ɗan da zai masa. A haka ana fatan in mutum ya zama mai biyayya ga iyayensa, in ba babin jarabawa ba, shi ma Allah zai azurta shi da ‘ya'ya masu biyayya gare shi. Amma ka san ba wani abu wanda zai zama tilas ga Allah subhanahu wata'ala. Allah mai share abin da ya so da tabbatar da abin da ya so ne. Saboda haka Allah mai iko ne ya sa ba hakan ba. Amma dai a al'adance ina yawan ba da kissan baba da ɗako da suka yi faɗa. Ɗan ya doke baban, ya jawo shi ƙofar gida, a ƙasa yana jan shi kir haka. Sun zo daidai wani waje akan titi, ya ce tsaya. Ya tsaya, ya ce to kaga daidai nan na tsaya da babana. Saboda haka in ka ƙara ko shibir ne ko mita 1 ne da ni, to ka yi mun zalunci. Amma nan da ka tsayar da ni to ka yi daidai, saboda ni ma yanda ka yi mun ɗin nan haka ne ma babana, inda ka tsaya da nin nan daidai nan na tsaya da shi. Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye. Amma dai iyaye ma ya kamata su zama masu haƙuri, masu tausayi. In suna son ma 'ya'yansu gamawa lafiya, bai kamata har saɓani ya kai su ga 'ya'yansu ba su karɓan abincinsu. Domin in ka ji ana cewa ana kawowa baban baya ci, ya nuna ɗan yana ta neman gyaruwa, gyara abin kenan baban ya ƙi. Ya kamata iyayen su riƙa tausayawa 'ya'yan in har yana ta mulatafa. Abin mamaki ne har a riƙa cewa ɗa ya yi faɗa da mahaifinsa har kaza, gaba, saɓani, wasu abubuwa duka wanda jumlar ba ta miƙewa sai ka ji ta wata iri. Allah ya gyara mana, Allah ya gyara mana. Na'am. Akramakallah, ba wanda yake da tambaya. Auto, bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Allah gafarta malam, mutumin da yake aiki a ofis.
A ina?
A ofis.
Na'am.
Ina zaune, to sai ya rubuta cek ya ba wa mutum. Mutum ne ya zo ya yi aiki. Sai kuma da ka rubuta cek ka bashi. Shi kuma bacin da zai tafi sai ce ka turo min da akawun ɗinka. Sai ya turo maka kuɗi. Na farko kenan. Na biyu kuma aiki ne za a bayar. Sai aka ce ka je ka kira masu aiki.
Zaka?
Kira masu aiki. Sai ka kira masu ka ce ina da aiki a wajen mu, muna da aiki. Amma idan an baka aikin nan za ka ba ni kashi 5.
Mutum ne Ya kira masu aiki, ya kira ɗan kwangila misali, irin abin da ake yi yanzu. Wani babban ma'aikacin gwamnati, ni dai ba ma'aikacin gwamnati ba ne, ban taɓa yi ba, na dai koyar a makarar jami'a, shi kaɗai na sani, kuma ka jami'a ba a ba da kwangila. Kuma ban taɓa kwangila ba. Kuma ina fatan har abada, ina so muƙaddima ne kafin in ƙarasa magana.
Ba wannan
Kuma har abada ina fatan kada Allah ya sa in taɓa yi. Yawwa, so ban san komai a cikin shi ba, amma na ji labari daga wani babban ma'aikacin gwamnati, ya ce min 100%, 100% yanzu ayyuka haka ake bayarwa a ƙasarmu ta Najeriya. Duk wata kwangila da ka gani, mai yin tana yin ta, to bai same ta ba sai da ya bada wani abu. To haramun ne, rashawa ne. Manzan Allah ya ce da mai bayarwa da mai karɓa duk 'yan wuta ne. Astaghfirullah, ba fa yana nufin 'yan wuta bane, kar a ce mun na kai su wuta. Wato yana nufin aikin 'yan wuta suke aikatawa. Amma shi mai bayarwa idan ya zama mashi dole ba yanda zai yi, to wannan hukuncinsa daban ne. Da haka wannan kala na biyun da ka faɗa, mutum ya je ya ce ma wani ga aiki muna da shi a ofis ɗinmu za mu baka, amma za ka bani kaza, shi ne ainun rashuwa. Ba wata rashawa ma fiye da wannan. Ina fata an fahimce ni. Shi ne ainihin rashawa, haramun ne, abin nan da yake ci wuta yake ci. Ina fata an fahimce ni, wuta yake ci, haramun ne, ƙaulan wahidan, ƙaulan wahidan. Amma shi wanda zai yi aiki in ba yanda zai yi, sai dai ya ci ta wannan hanyar, shi ɗan kwangilan kenan. To wasu malamai suna ganin shi yana da uzuri, wasu suna gani, wasu kuma suna ganin abin da ya fi dacewa da shi, shi ma ya nemi arziki ta wata hanya daban. Shi ko na farko wanda ya zo aka yi aiki ba a yi sharaɗi ba, bayan gama aiki mutum ya kyautata maka, to malamai a nan sun yi saɓani ƙauli uku. Wasu suna ganin cewa ba komai ya karɓa, tunda ba sharaɗi ba ne, kyautatawa ne, ihsani ne. Wasu kuma suna ganin a'a, zai karɓa ne idan dama tsakaninsu akwai kyautatawa irin wannan da wannan mutumin, ba a dalilin aiki ba. Amma in dai ya zama dalilin wannan aikin ne ya bayar, to ai ya kyautata ne dan gobe in ya zo a tuna wancan kyautatawan ai masa. Kuma shine irin tuffa ɗin nan da Sayyidina Umar ya gani a bakin hadiminsa, ko Umar ibn Abdul Aziz ne ko, ya riƙa fitarwa yana cewa suhud suhud, Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Saboda haka afwan, aka kawo masa, watan wanda ya gani a bakin wani manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam da jikansa Hassan cewa ba su cin abincin sadaka. Na haɗa hadisi biyu ne. Shi wannan an kawo masa ne shi kanshi har ya ci, aka ce mashi ai wane ne, kamar dai irin wane wanda yake aiki karkashi, wanda kila ya dan kawo dan ya amayo abin da ya ci din, bayan ma ya riga ya ci. Da saboda haka suke ganin idan akwai irin wannan alaƙan tsakaninku, to ba komai ka karɓa. Amma in ba irin wannan alaƙan, to bai halatta ka karɓa ba. To na uku kuma suna ganin a'a, mutlaƙan ba komai, a'a bai halatta ba kai mutlaƙan. Amma wannan ababin wara'u ne, masu haramtawa mutlaƙan ɗin babin wara ne, ka san irin na wala taqrabu zina ɗin nan.
Allah ya sa.
Na'am, ranka ya daɗe. Kaga yan kwangila ba?
To, alagata malam, kaman za a biya ka sai ya ce sai ka bashi kaza a ciki kafin ka bi, har ya zamanto
Za a biya ka sai ya ce sai ka bashi kaza.
Eh, har ya zamanto kamar misali kana karɓan haya ne misali ga organization, to zai zama duk time da za a biya ka sai ka cire wani abu kuma.
Shine dai wannan abin da suka ci wuta suka ci, kai kuma ba yanda za ka yi, tunda haƙƙinka ne, ba za ka sami haƙƙinka ba sai ka ba su. Ba yanda za ka yi, sai ka ba su ka ce Allah ya isa, sai ka ba su kai Allah ya isa, amma su wuta suka ci. Ina fata an fahimta. To kuma wai irin wannan mai cin wannan kuɗin wai shine ke tambayan hukuncin abincin Christmas. Haba jama'a, haba jama'a, haba jama'a. Ya tsarkake abincinsa, ya tsarkake hanyar samunsa, ya fi mashi ne alkhairi gare shi, ba ya tsaya yana ɓata lokaci akan wasu abubuwa ƙananan shubuhat. An fahimce ni?
Allah ya taimake mu.
Alhamdulillah ya Maulana, Allah ƙara lafiya. Na'am. Alhamdulillah ya Maulana, Allah ƙara lafiya.
Ai tambaya.
Na'am, tambaya ne game da wani ɗan uwa ya turo akan kasuwanci da yake yi. Yana kasuwanci ne na waya. To wani daga abokan shi ya tambaye shi akan ya ara mar wasu kuɗi daga ciki. To sai yake cewa wannan kuɗi waya yake sarowa a matsayin kuɗin, sai ya ci riba kaza. To shi ba zai iya bashi kuɗin ba, sai dai in zai bashi wannan kuɗi ɗin, idan ya zo dawo mar, ya dawo mar a matsayin wannan riba ɗin da yake samu idan ya saida wannan waya ɗin.
Bai halatta ba.
To yake neman dai wannan akai.
Wannan riba ne, ainun riba. Kullu qardin jarra naf'an fa huwa riba.
Alhamdulillah.
Na'am. Ai lokaci yayi ko? Na'am, bismillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Akramakallah.
Wato yayi tambaya ne akan mutum ya ba da bashi, amma ɗan kasuwa ne shi kuma yana juya kuɗinsa ne, saboda haka da aka zo nema sai ya ce shi ba zai bayar ba sai idan za a ƙaddara irin abin da zai iya samu na riba a tsakanin wannan muddar, sai ya zama in za a dawo masa da shi a dawo masa da wancan abin. Na'am, akramakallah.
Akramakallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza dakhala ahadukum almasjida fala yajlis hatta yarka'a rak'atayn. To idan ya kasance ka shigo kuma ba lokacin da ake nafila ba ne, za ka iya yin wannan raka'a biyun kafin ka zauna?
A'a, wato nan matsalan saɓani ne, amma jamhurin malamai ya tambaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya shiga masallaci kada ya zauna har sai ya yi raka'a biyu. To shin in mutum ya zo masallaci lokacin da ba lokacin nafila ba, shin zai yi wannan raka'a biyun ko ba zai yi ba? To malamai sun yi saɓani, jamhurin sun tafi akan ba za a yi ba, sun ƙaddamar da janibin hanin nafila ɗin a wannan lokutan akan janibin umarnin yin raka'a biyu ɗin. Amma wasu sun tafi akan cewa a'a, tunda wannan min zawatil asbab, wato nafilfili ne zawatul asbab, saboda haka hani na wancan nafilin bai shafe su ba, don haka za a iya yi. To amma duk da haka akwai lokacin da shi kuma hanin yana tsanani, to shi a wannan gaba ɗaya ijma'an sun tafi ba za a yi ba. Shine daidai lokacin da rana take fitowa da daidai lokacin da take faɗawa. To a wannan lokutan a ijma'an ban san wani ƙauli wanda suka tafi akan cewa za a iya yi ba, duka sun tafi akan ba za a yi ba. Saboda in muka lura har farilla ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jinkirta a wannan lokacin. Har farilla sallan asuba ya jinkirta sai da ranar ta fito tukuna sannan ya yi sallan asuba, to balle kuma a sallan nafila. Saboda haka wannan hani ne mai ƙarfi ƙwarai da gaske, wanda wasu malamai suka tafi akan haramci ma, wasu kuma suka ce karaha shadida. Na'am. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.